Ci gaba da karatunmu cikin littafin Khuluqul Mu'min na shehin malami Dr. Mustapha Murad rahmatullahi alaihi. Darasinmu na yau darasi na 183, kuma muna cikin hali na 13, shine alwafa'u, cika alƙawari. Faƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani fi mu'radi inkarihi, daidai inda ya gifto da yana nuna bai yadda ba sam sam, shi Allah bai yadda ba alal Yahudi, game da ra'ayin Yahudawa, game da wato lamarin Yahudawa ba, gadrihim bil Uhud, mutane ne masu yaudara, masu shigar da yaudara dangane da alkawari. Allah ya nuna baya tare da su, mutane ne maƙaryata, mutane ne maha'inta, mutane ne azzalimai. Bayan sun zalunci mutane kuma suka ce haka Allah ya ce. Kaga laifin nasu ya zama biyu kenan, ga zaluncin mutane, ga yi wa Allah ƙarya, ga warware alƙawari. Allah ta'ala ya ce wa min ahlil kitabi, akwai daga cikin mutanen da Allah ya ba su littafi, Yahudu da Nasara, ba dukansu ba. Allah sarkin adalci bai ce duka Yahudu da Nasara ba, sai ya ce daga cikinsu. Daga cikinsu akwai wane? Man in ta'amanhu bi qintarin, akwai wanda idan ka bashi amanar dukiya mai yawa, kada ya bi dukiya jingim, dukiya cinkis, ka bashi amana, malan yu'addihi ilaika, zai baka wannan amana, zai dawo maka da wannan amana, zai cika maka alkawari, ba zai taɓa zaluntar ka ba. Cikinsu akwai mutanen kirki. Eh, amma wa minhum, daga cikinsu kuma akwai wasu kaso na banza ne. Man in ta'amanhu bi dinari, akwai wanda idan ka bashi amanar dinari ɗaya, ba ma dukiya mai yawa ba, dinari ɗaya tak in ka bashi amana, la yu'addihi ilayka, ba zai dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka yi kyakkyawan tsayuwa, ka kai ƙara, ka kafa shaidu, yaga za a ɗaure shi, to sannan sai ya baka dinarin ka guda ɗaya. Wasu sun mai da kuɗin duk wanda ba Yahude ba ka ci kuɗinsa a banza. Ɗan ɗariƙar Tijjaniya ma suna da irin wannan tsarin, ka ci kuɗin kowa in dai ba na ɗan ɗariƙa ba ne, Shehu zai biya maka. Ka ci kuɗin kowa babu komai. Amin, mu kuma Allah ya kare mu. To kaga aƙida ce ta Yahudu. Yahudu, me yasa kuke cin kuɗin mutane? Eh, zalika bi annahum qalu, domin sun ce laysa alaina fil ummiyina sabilun. Eh, duk wanda ba Yahude ba, ba Nasari ba, babu wata hanya da zai kama mu a gaban Allah. Mun ci kuɗin su, mun ci banza, mun ci lalai. Eh, Allah ya yarda mana. Saboda haka duk wanda ya ce maka ka ci kuɗin kowa ba komai, kafiri ne. Allah ya ce kar ku ci kuɗin kowa sai da dalili. Duk wanda ya ci kuɗin kowa ba da dalili ba ya laifi. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. To wani sai ya ce ka ci bil batil din. Allah yana kar ka ci bil batili, shi yana ka ci, ya zama kishiyan Allah. Ya zama kishiyan Allah shi. Eh, ko kai ne a gidanka da matarka ka ce a yi, sai wani ɗanka ya ce karki, wataƙila za ka iya ɗaukan mataki ko? Na'am? Ya zama kishiyanka ko? Aha. To Allah ya ce kar a ci, wani ya ce a ci, kuma ya jingina kanshi da shi sharifi ne. A wannan ƙabihi dai, a wannan ƙabihi ne, wannan ba sharifi ba ne, ƙabihi ne, mummuna ne, azzalimi ne. Eh, ya cuci manzon Allah ma da ya jingina kanshi zuwa ga manzon Allah. Jama'a mun fahimci wannan ko? Wa yaquluna ala Allahi, kuma da yake mutane ne Allah ya riga ya ba su littafi tintini, kuna ta jin tsoron su saboda su suna da annabawa da yawa.
Saboda suna da manzanni da yawa, saboda suna da littafi, ku ba ku da littafi, sai suna jingina magana zuwa ga Allah. Kamar dai da yanda ake zaune ne a ƙasar nan zamanin jahiliya, mutum kawai sai ya zo sai ya larabci ko ya wani abu ma surkulle, shi kenan sai a ce to ba san abin da ya faɗa ba. Akwai wani yana nan shi ma surkulle yake yi, mutane za su yi ta jin kamar yana faɗan wani abu, banda surkullen larabci ba abin da yake, bai san ma me yake faɗa ba. Yana ba da magani a wata tasha tauraruwa, ya ce duk rikicin Najeriya a bashi wata guda za a daina yi. Ko ya ɗauka mutane haka suke dai kamar da wani abun ma irin tarihin da yake karanta na kulasa. Wai shi ma wai nau'in dai taɓaɓɓu ne kawai. Ko mutane watakila ba sai su wa yaquluna ala Allahi alkadhiba, suna faɗin ƙarya su jingina ta zuwa ga Allah, wa hum ya'lamuna, alhali sun san ƙarya ne. Allah ka kare mu daga sharrin su. Bala bala, lalle Allah zai kama su. Bala, lalle Allah akwai hanyar da zai kama su na zaluntar mutane. To amma a gaya musu man Aufa bi ahadi, wanda duk ya cika alkawarinsa, wattaka ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to shi ya tsira. Amma wanda bai kiyaye ba to ya shiga bala'i. Fa inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu takawa. Yana daga cikin alamar takawa ka cika alkawari. Yasa ya ce ayi walladina amanu awfu bil uqudi, ku cika alƙawuranku. Kowa yayi alƙawari ya cika. Dukkan mu ɗin nan babu wanda bai yi alƙawari ba. Akwai alƙawari tsakaninka da Allah da ka ɗauko tun ranar da ka tsaya a gaban shi, to ka cika wannan alƙawarin. Akwai alƙawarinka da ka ɗauka na matarka, akwai alƙawarin da ka ɗauka na 'ya'yanka, akwai alƙawarin da ka ɗauka na zama da maƙwabtanka. Duk waɗannan alƙawura ne waɗanda ake buƙatar mu cika su, kuma su ake kiran amanoni. Allah ya ba mu ikon cikawa. Suma yushiru saniyatan, Allah ya sake yin nuni a jiko na biyu ila anna min ha'ula'i sifatuhum, wato lallai daga cikin waɗannan akwai siffofinsu, ahli sidiqin wa taqwa. Su du mai cika alƙawari, wato daga cikin siffar shi mai gaskiya ne. Duk wanda kaga yana cika alƙawari mutum ne mai gaskiya, sannan wa taqwa mutum ne mai kiyaye dokokin Allah. Fa yaqulu, Allah ya ce laysal birra, babun Allah ba ne, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Babun Allah ba ne kwata kwata ka dinga kallon gabas kana yin sallah, ko kana kallon yamma kana yin sallah. Wannan ba shi ba ne bin Allah. Ma'ana sallah ba ita kadai bace bin Allah, ko kuma yin sallah zallanta tsirararta to ba bin Allah bace, sai kai mukarrabanta. Kowanne zai iya ɗauka. A'a, ba yin sallah ba ne kadai bin Allah, ko kuma yin sallah tsirararta babu akhlaq, babu kyawawan ɗabi'u, babu kyawawan halaye, to sallah ba ta da wani amfani. Lalle ku akwai matsala ke. To shi mai saurare ana kallon yamma ayi sallah ne ƙwarai da gaske. Duk kusurwoyin nan ba inda ba a kallo ayi sallah. Ana kallon gabas, ana kallon kuma yamma, ana kallon kudu, ana kallon arewa. Domin duniya da Allah ya tashi fitar da ɗakinsa sai ya fitar da shi a tsakiyar duniya. Kusan malamai masana sun karanci cewa ɗakin Allah in ana neman tsakiyar duniya cal da cal, to shine inda ɗakin Allah Allah ya kafa shi. Saboda haka duniya gaba ɗaya ta kewaye shi. Akwai mutanen da suna yamma da shi ɗakin ne, kamar mutanen Afirka, Afirka ta yamma kenan, mu kenan muna yamma da ɗakin ne, ko muna yamma maso Kudu da ɗakin. Shi yasa mun tashi kallon ɗakin sai mu kalle shi gabas maso arewa. Da san samu ne alƙiblar mu tana ɗan kan kusurwa ne haka kaɗan, ba tana santa ba ne. Inda za mu kalla ɗin ba wai santa ba ne, akwai buƙatar idan ka je ka kalli inda limamin 'yan taya yake tsayuwa, to shine daidai. Inda aka yi wajen liman ba, ka kai in ka je ka sake kallon shi, to shine suka fitar da shi akan kusurwa daidai. To mu masallatanmu da ba fitar da su akan kusurwa ba, sai mu dinga gyara ɗan dadduman mu, musamman dadduman liman, kada ta tafi straight, ta zamanto gabas maso arewa. Shine daidai alƙiblan. To idan liman kawai ya sallah gabas straight, Allah ya karɓa. Musamman idan bai san wannan bayanin ba, to ba wani damu. To haka nan sahu da son samu ne sahun mu duka ya zamanto ya ɗan karkace, ya kalli gabas maso arewa. Kamar yadda in ka je masallacin Malam Muhammadu Ancau har gobe za ka ga sahun haka yake. Haka idan ka je masallacin Faiba, shi ma za ka ga sahun shi wanda na gani nake faɗa, wanda ban gani ba kai kuma sai ka taya ni da shi. Wanne ka gani kai kuma? Saboda haka akwai bukatan ɗan adjust kaɗan. To Allah ya karɓa mana. To akwai kuma waɗanda arewa suke kallo, akwai waɗanda yamman suke kallo, akwai waɗanda kudu suke kallo. Shi yasa duk ranar da Allah ya kai ka aikin haji ko kuma Allah ya sa kana kallon Ka'aba, in an tashi sallah sai kaga an yi rawun ɗinta, ita kawai ake son a kalla. Saboda haka in ka je waje ne da zai baka ma kana kallon mutum yana kallon ka, ba wai yana kallon ƙeyarka ba, ba kana kallon ƙeyarsa ba, kana kallon shi yana kallon ka, duka kun kana kallon Ka'aba. Saboda haka ita duniya gaba ɗaya, saboda Allah a bautata masa shi kadai, sai ya sanya ɗakin a tsakiya. Bai ce kuma dukan mu mu kalli guri ɗaya ba, bai ce dukan mu mu fuskanci fuska ɗaya ba, tunda yayi mu jaha jaha ne. Wannan ɗakin shi ake son a kalla. Ja'alallahu al-ka'bata baital haram qiyaman lin-nas, qiyaman lin-nas. Nan ne gurin tsaye da addininka. Wa aina ma kuntum, ko fa aina ma kuntum fawallu wajhakum wujuhakum shatarahu. Wani waje kuma ya ce shatar al-masjid haram. Duka akwai. Duk inda kuke kawai nan ɗakin za ku kalla. To sai zaman to kai iya tsakaninka da Allah kawai kallon wannan ɗaki. Allah ya ce da wannan ba ibada ba, kwata kwata ma ba ibada ba, sai ka haɗa su da kyawawan halaye. Wasu malamai suka ce a ibada ne, sai dai ba ita kaɗai ba ce ibada. Saboda haka laisal birra ba bin Allah ba ne, ba shi kaɗai ba ne bin Allah. In mun ɗauka ba bin Allah ba ne, to kwata-kwata ita sallah ba ita ce bin Allah ba a gaba. Idan mun ɗauka ba ita kaɗai ba ce, to shikenan sallan ma tana ciki, sai kuma ka haɗa tare da wasu halaye. Mun gane wannan ko? Wasu kuma masu kira suna cewa laisal baru, laisal baru ma'ana ba mai bin Allah ba ne, mai yin sallah kawai zalla. Laisal birra ita sallah kenan. Laisal baru ko ba mai bin Allah ba ne wanda ya sa sallah ita kaɗai yake yi, ba ruwan shi da sauran halaye. To sai Allah ya ce to kama tambayi Allah, to menene kuma ibada din? Tunda mu mun ɗauka sallah ita ce. Kaman wani shi hujjarsa kawai mutum yana sallah yana komai, wai sai a ce masa mushriki. Allah ya ce sallan ma ba ma ita bace abin kallo tukun. Allah ne ya faɗa, ba izala ce ta faɗa ba. Mun fahimci wannan ko? Yace walakin albirra, menene bin Allah, menene da'a, me yake ba da lada mai yawa? Ko walakin albar, Wane ne mai bin Allah? Wane ne mai yi wa da'a Allah, mai yi wa Allah da'a? Wane ne mai samun ladan Allah da yawa? Man amana billah, sai wanda ya imani da Allah. Da kafiri zai mutu yana sallah a banza, ba imani. Saboda haka da mushriki zai kwana yana sallah a banza, domin babu imani, yana shirki da Allah. Yin sallah ba ma'auni ba ne da zai nuna maka wani musulmi ne, sai ya zamanto ya yi imani da Allah gangariya, ya zama babu shirka, bai hada imaninsa da shirka. To sannan sai Allah ya ce to bayan ya yi imani da Allah, ya samu mataki na farko kenan, har yanzu dai akwai sauran abubuwa. Sannan sai ya ce wal yawmil akhir, sannan ya yi imani da ranar ƙarshe. Ya ne imani da ranar ƙarshe? Ka yadda akwai ta, sannan kuma ayyukanka su nuna lalle ka yadda akwai ta. Baka cin kuɗin kowa, baka shan giya, baka zinace zinace, baka kaza, baka kaza, to kaga lalle ka yadda akwai ta kenan. Amma kana abin da kaga dama, to gaskiya cewa ka yadda akwai lahira kaman dai akwai alamar tambaya. In kuma ka yadda, to lalle baka jin tsoron me zai faru a lahira. Haka ne jama'a? Allah ka samu zamanto mun yi imani na gaba ɗaya. Sannan bayan wannan fa, har yanzu dai ba a kira sallah ba, har yanzu ba a zo kan sallah ba, ana gaya maka muhimman al'amura wanda suna gaba da sallah din. Wal mala'ika, sannan kuma mutum ya imani akwai mala'ikun Allah. Su ba maza ba ne, su ba mata ba ne, su halittan Allah ne da yi su da haske, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba su da sha'awa irin na ɗan adam ko kaɗan, kuma ba sa saba wa Allah. Abin da ya ce su yi shi suke yi. Ka yadda ko waɗannan mala'iku masu daraja. Idan ka yadda ka yi imani, domin Yahudu su ba su yadda ma da mala'ikun ba, har ma suna gaba da Jibrilu, suna gaba da Mika'ilu. An kana aduwan li Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwu lil kafirin. Duk mai gaba da mala'ika Jibril ko mala'ika Mikal ko Mika'ilu ko da ana faɗa masa Mikalu ko Mika'ilu, har da mun kaila. Eh, ba wajen ce mun kaila, eh, to da mun kaila. Jama'a mun gane wannan ko? Wannan na Hausawa ne. Ya ce wal kitab, sannan ya imani da littattafan Allah gaba ɗayansu, wanda Allah ya sanar da musu akwai guda biyar ko? Muna da sufi Ibrahim, muna da Taura, muna da Injila, muna da Zabura, muna da wanda ya haɗa su gaba ɗaya, shine Alƙur'ani. Sai mutum ya yarda da Alƙur'ani da waɗannan littattafai da Allah ya saukar. Har yanzu fa ana gaya mana mai bin Allah, har yanzu ana gaya mana menene bin Allah, ba kira sunan sallah ba tukuna. Sannan ya ce wannan biyi na sai wanda ya imani da manzannin Allah. Mutumin da ya yarda akwai manzanni kuma ya imani da su, sannan ya yarda akwai shugabansu kuma ya yarda shine manzan ƙarshe, ba kamar masu ɗariƙa da ba su yarda annabi shine manzan ƙarshe ba, suna ƙoƙarin su buɗe wa shehunansu ƙofar annabtaka. Duk rigimar da kake ji ana cewa wai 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 annabi bai san gaiba, suna ta cewa ya sani. Ƙoƙarinsu shehunsu shi ma ya sani. Eh, kar ka ce wai bangar ana yi wa annabi ne, ana so ka yadda akan annabin ne, to sannan sai a nuna maka to kuma akwai jikokinsa. Ko yanzu ko maulidi ba ga na annabi da ake ta yi ba, muna ta cewa bidiya ne, malaman muna ta cewa bidiya ne na annabi ma. To yanzu kawai da suka ga sun gaji ba sun fara, wanne ya fi cika? A ban ji kun faɗa wani. To ka san wanda ake nufi kenan, ka san wanda ake so a zo kan shi kenan. Eh, ana cewa annabi katamun nabiyina, suka ce Shehu Tijjani ma katamul auliya. Da Ibrahim ya sai zo sai ce a dan buɗa masa kaɗan, kar ya zama Shehu Tijjani shi kadai ne, sai suka dan buɗa masa. To kowa ne katamul auliya ɗin? Oho.
To shi Shehu Tijjani yana sai ya zama khatamul auliya, daga shi babu wani. To in yasu ma zai sa daban-daban suke, yan Tijjaniya daban, yan faida ko ka ce faira, ba sa sallah a masallacin juna. Dan sun raina mu ne, suna ganin kamar ba mu san tarihi. Suwaye yan kabalu? Yan faira kenan. Suwaye yan sadalu? Yan Tijjaniya ke. Ba mai bin wani sallah. Da izala ta zo ne, amma har yanzu ta sabuhum wa qulubuhum. Ka je wajen gaban ɗan Tijjaniya cikakke kana wasa Inyasi, za ka ga yana hararaka. Ka je wajen ɗan faira cikakke ka wasa Tijjani, shi kuma to dama kasuwar Shehu Tijjani mata ɗan yi baya, tawaye take ci. Ta wannabiyina akwai tauhidin nubuwa, sai ka yadda annabi shine cikamakin annabawa, ba a aiko wani abu ba. Amma kun ga shehunai sun ce an aiko da salatul fati bayan rasuwar wani manzon Allah, an aiko da jawharatul kamal, an aiko da waye da wannan ma fa ƙananan salatai ne kafin a je kan jibga jibga. Ana ta rigima ne kan ƙwaya biyu, kai na biyu ma ba san shi sosai ba. An ce jawharatul kamal, ɗan ƙaramin yan dariƙa ba su san wannan. Amma an ce salatul fati, to ai ta ƙarama ce. Saboda haka tunda shine cikamakin waliyai, an ba shi abin da ya fi alƙur'ani sau 6,000. Sawi ya ce sau 600,000. Kaga an shafi annabtaka kenan. To sai mutum kuma yana da wannan aqidan wai yana sallah, to laysal birra, babun Allah yake yi ba. Sallar shi dodoru doci ba ta da wani amfani. Allah ka keɓo bayi. Yace bayan wannan, bayan imani da annabawa, to sai ya ce wa atal mala ala hubbihi. Ka san dai muna son kuɗi ko? To yana daga cikin bin Allah ka ba da kuɗinka duk da kana so a yi aikin Allah. Ko? Ka cire kuɗinka. Ka san shi kuɗi fa, da kuɗi da rai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk wanda zai iya baka kuɗi, to in ta kama ya kare ka daga wani hatsari, zai iya ba da rayuwarsa ya kare ka. Ai da kuɗi da rai, kaiwa kaga yafi. Ni na ganin malaman ma da suka ce almalu shaqiqun nafs, kaman sun dan rage wa kuɗi fawa, kaman kuɗi ya fi rai. Na? Rai ya fi kuɗi. Ko? Na? Ko kuma mutum ba zai gane rai yana da daraja, kuɗi yana da daraja ba, sai in kaga yadda ake neman shi. Yanzu irin rijiyar nan da masu tonon zinari suke yi, me suka bayar suna neman me? Idan baya ta rufe fa shikenan, kuma ta rufe da mutane ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma sun gani. Alaga a dai ba su akan shaƙiƙai ne. Gaskiya kowanne kan babba ne. Tawa'atal mala, sannan mai bin Allah shine wanda ya ɗau dukiyarsa ala hubbihi ma'a hubbihi, Tare da yana son kuɗin, yana matuƙar son kuɗin, wa ya ba wa zawal qurba, zawil qurba, ya ba wa ma'abota kusancin. Jama'a, lalle cin wannan lamba sai ɗan wato sai wanda Allah ya masa arziki babba. Yanzu wani babansa yana jin yunwa, ba zai iya bashi kuɗinsa ba, wani babarsa ma ba zai iya bata ba, wani ƙanwarsa, wani yayarsa, wani kaza, wani kawunsa, wani babbansa, ƴan uwan nan na kusa kaf ba zai iya taimakon su. Yana nan kuma yana caccaka sallah. To laysal birra, dama sai ka cika waɗannan ai ƙa'idodin. Saboda haka lalle lallai mutum ya gyara. Ina ƴan uwanka, abinda Allah ya hore maka kana tallafa musu, ko da lokaci bayan lokaci ne, to shikenan ka zamanto cikin albaru kenan, cikin masu tsananin biyayya zuwa ga Allah. Kana daga cikin waɗanda Allah zai yarda da kai bayan ka yi imani da Allah da mala'iku da littattafai. To dukiyar nan ala hubbihi, tare da kana santa, ka ɗauka aka samu mutum yana da gidaje uku, amma ba ɗan uwansa ko ɗaya ciki, amma ‘yan haya suna nan fala ciki, ɗan uwan shi ma yana nan yana gararan ban haya. To ina albirru kuma? Eh, wani kawunsa, wani babbansa, wani sai dai a ce kaga wane da ya wuce ɗin nan, to dan uwan Alhaji wane ne. A da Allah ka daina faɗan wannan magana. Wannan din wallahi dan uwansa, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Kaga wannan da ya wuce, to baban Alhaji wane ke. A'udhu billahi. Shine haka. Sai to sai kuma kai ka je ka tambaya. To wannan mutumin da babansa ya zama kai wa yayansa ya zama, sallar da yake yi babun Allah bace. Ma zai gyara ya gyara. To shikenan, za mu bar shi haka, saboda wannan aya aya ce wacce take mai girman wato daraja, mai girman matsayi. Har yanzu fa ba zo kan sallah ba ba, sai mutum ya yi waɗannan, sannan can Allah zai ambato magana, to sannan kuma sai ya zama ya tsaye da sallah, sannan ya shiga cikin sahun masu bin Allah. Amma ba ka yin waɗannan abubuwa, waɗannan abubuwan ba su tare da kai, to sallarka ba sallah ba ce, kuma ba a sa ka cikin albaru masu biyayya zuwa ga Allah. Allah ka sa mu ci jarrabawa, Allah ka ce